Assalamu alaikum, mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kuma inda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Bahaushiya wanda Mai Dambu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin. Littafin Bahaushiya, babi na 34. Ta ya zan yi saki na dafa hus don Allah ka fita na ce. Na dalla mishi tsawa tare da ƙwace hannuna. Wani irin zuciya ce ta ciyo shi, duk da Ummi da sauran mutane sun shigo bai hana shi finciko ni yana huci ba. Limshi idanuna na ce, ai ba ni zaka nuna wa jarumtar ba, mutanen da suka lalata maka rayuwa zaka nuna musu kai namiji ne ko kana son a kira ka da lusar. Ban taba sanin zai iya min wannan abin kunyar ba, don wallahi su suman kwance ne. Yana gama ya dire ni ya raba gaban kowa ya fita cikin isa da jin kai. Haushi ya kama ni, na fashe da kuka ce, mara mutunci, ko kunyar iyayenka baka ji ba. Allah ya isar ni kuma sai na wanke bakina wanda kake cin naman mushe, mugu a zalimi kawai. Kuka nake ina kakarin amai. Wai ni Daniel daga bayan su Momi ya ce, na wawo na tell you yawon zai dawo. Ai is already past, kawai ki yi haƙuri ku ci gaba da soyayya haka, if not yanzu kika fara karɓan hot case. Jiyawa na zan yi magana, Fa'iz ya maki ƙeyar shi yana faɗan, ai mu addinin mu ya haramta haka, kaga kenan dole ta yi aman abin da ta karɓa a bakin shi. Kuka na yi ta musu ina bori, duk da fama wuyana da nake yi, sai da innar mu ta yi min tsawa sannan na yi shiru. Lokacin da ya isa gida ya samu da bana bata gidan, tana hannun mahaifiyarsa, don haka yana wanka ya wuce gidan mamma. A yadda take kallon shi a tsorace, sai da ta takure guri guda kamar mara gaskiya. Zuwa yi ya zube a jikinta yana sauke ajiyar zuciya yake saukewa akai-akai, kuma yake ya ki ce mata komi. Hawaye ne ya zubo mata ya sauka akan goshinsa. A hankali ta furta, ba zan taɓa bari su tafin man da kai ba, kai ne farin ciki na. That's lady, she deserve to dead, dole ta mutu, she destroy my happiness. Dago kai yana kallon ta sannan ya ce, Husna, kar wani abu ya same ta, domin ba zan iya dakatar da kaina daga fushina ba. Ya ita nake so, ba wani abun duniya ba. Idan ko wani abu ya same ta, to ba shakka zan yi komi don tsaya mata. Ina gan faɗar haka ya juya ya bar ta fus kamar kayan wanki. Tsohuwar wayar shi ɗauko tare da jona ta a caji, sannan ya zauna a gefen gado. Ga dai matsalar a warware take, amma abin tashin hankalin shine babu wani wanda zai ba da ƙofar a fahimci haka. Kan shi ya ɗaura baki ɗaya, bai san inda zai saka kanshi ba, ta ina zai fara, me zan yi don na gano gaskiya, shine abin da zuciyar shi yake yawan nanata mishi. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya fito duba kayan jikin shi yayi. Yau kwana 2 da ita yake kwana da ita yake tashi, bai da lokacin da zai soya ba. Dawowa yayi sannan yayi wanka sosai kafin ya fito ɗaure da towel. Turus ya ja ya tsaya yana kallon Dibana da ta yi wani irin lalacewa. Zama ya kusa da ita yana kallon ta, riƙo hannunta yayi cikin nashi sannan ya janyo ta jikin shi. Kin san abin da ya faru, ba sai na kuma nanata miki ba, ina ganin ai ya kamata. Jan bargon gefen shi yayi ya rufe musu jiki, don tun ranar da ya haɗu da ita yake yawan jin shi cikin ɗan buƙatar mace, amma da yake bai saka hakan a ran shi ba sai bai dame shi ba, amma ganin cewa ya sanya shi jin yanayin. Sun taɓa soyayyar su kafin suka tsunduma duniyar maji daɗi. Bai wani daɗe kamar ranar ba kawai ya sauka. Kallon shi ta yi sannan ta miƙe za ta bar ɗakin. Yau bayan ta suka yi wankan a nan, ita ce take tsokanar shi take da erotic, amma ya ƙi biye mata dan ya sauke abin da ke damun shi. Ko me za ta yi sai ta yi, amma baya jin komai sai begen Husna. A gurguje fito ya saka wata rigar da wandon jeans baki na kamfanin NDNK, takalmin Chanel ne a kafar shi, sai gashin kanshi da ya gyara, sannan ya fesa turaren Knowledge. Wayar ya ɗauka sannan ya fita. A hankali yake sauka ya ji muryar mamma tana faɗa wa Joel. Bai damu da ya saka kunne a faɗar ba, amma ya fahimci akan mace take mishi faɗa. Tana ganin shi ta zara ido tare da nunawa babu komai, bai wani damu ba dan bai san sanadin faɗar ba. Mamma, I'm went out, ya faɗa mata a hankali sannan ya saka gilas ɗin shi ya fita daga gidan. I'm glad you kin yi biyu babu nes, sai ki mai da hankali akan mu tunda kin shi bature ƙwace shi za su yi. Kin ji abin da na ce, ba zan taɓa ƙyale mishi diba ba. Don taya ma zan bar mishi ita bayan ya raba mu da soyayyar ku? Yanzu kuma na bar mishi macen da nake so, dole ya bar min ita tunda ba tashi bace. Kun cewa wani mutum wanda yake kan hanya biyu. Shiru ta yi tana mamakin yadda Joel yake nuna ƙiyayyar shi da ɗan uwansa. Share ƙwalla ta yi sannan ta zauna tare da zuba tagumi. Shigowar Bishop tare da Ummi ya sa ta ɗago kanta, ita ko Ummi hoton Bature take kallo. Hawaye na sauka a idanunta sannan ta zauna ta kalli wani hoton shi da yake tsaye a church. Ga hotunan shi na samun nasara tun daga primary school har secondary zuwa university. Mai da idanunta ta yi kan mamma suka gaisa. Dr. Zuhura Hamidu Gembo.
Mahaifiyar yaron da kika yi adopt ɗana ne Abubakar Siddiqu. Please madam, ki bar ni na tafi da shi. More than 38 years ina kuka, ki taimaka min na tafi da yaro na. Wani kallon banza mamma ta yi wa Ummi tare da cewa, maza fita min a gidana kafin na wulaƙanta ki, kuma yaro ba za mu baki ba, idan kin isa ki raba mu da shi.
Miƙewa Ummi ta yi tare da sake murmushi ta ce mata, idan jini na ne insha Allah zai zo gare ni. Tana gama gaya mata haka ta fita daga gidan. A asibitin tun da ya tafi, bayan na gama kuka na na juya musu baya, sai dai lokaci zuwa lokaci ina tuna abin da har cikin kwanyata nake jin bakin shi a cikin nawa. Haka kawai sai na ji tsikar jikina ya miƙe, lumshe idanuna ne cikin damuwa, domin kuwa ina cikin wani irin yanayi wanda ko zamanin da Ahil yake turmushe ni bana jin haka. Yau sumbatar baki na yi amma duk na mutu da shauki. Wannan kuma idan ranar da muka mallaki juna fa, tabbas akwai cinye juna wallahi. Can da yamma ya shigo, sau ɗaya na kalle shi sannan na kau da kaina. Zama ya a gefe yana kallon yadda nake addu'o'i. Ina gama na naɗa abin sallar na zauna a bakin gadon, shi kuma yana tsaye a jikin ƙofa ya naɗa hannun shi a ƙirji, ya wani ɓatare kamar wanda aka zage shi. Ni ma ɓatare na yi da na fahimci so yake ya kawo min fi'i. Zuwa yi gaba na ya ja kujera ya zauna. Zan kuma kiss ɗin bakin ki dan ni yayi min in ta tsotsa, ya gaya min ko kunya bai ji ba. Me yasa kike ka fitan min haka? Bani son ganin ka. Zuwa yayi gaba na ya tsaya. In dai dan ke ce, tabbas da na jima a musulunci, sai dai baki san wani abu ba ba ne. Ni ba zan shiga musulunci da ke ko wani ba. Ko da zan shiga, saboda Allah zan shiga, dan ki daina jin haushi na dan na ƙi su, kuma ba ni ganin laifin su mamma. Jan kujera ya yi ma sannan ya zauna. Ban san me kika sani akan Modibo family ba, amma ki sani ba ni da ra'ayin zama cikin su, domin duk maganar da yake na yi banza da shi, shi ma yayi yadda nake ji. Haka ya gama surutun shi ya fita. Ban kuma jin ɗuriyar shi ba har aka sallame ni muka koma na Rabi. Su Ummi suka wuce Yola. Duk yadda rayuwa ta zo bawa sai ya gode wa Allah, tunda zai baka lafiyar da zaka fita ka nema abin da zaka tura wa kanka asiri, ya gama maka komi. A hankali wasu shafukan suke shafi suka rufe sakamakon arangama da aka yi tsakanin Sadiq Mugu ya yi faɗa da wasu marasa mutunci irin shi, suka mishi dukan kawo wuka. Ni ma na ji labarin ne a bakin Amina. Sai dai dawowa na Rabi ya kuma sabunta tsohon damuwar da ya dawo. An samun ido sosai a ɓangaren dakta, ko idan ya kira ni bana ɗauka. Tun yana ɗaukar al'amarin da wasa har ya tabbata da gaske na yi fushi da shi. Sadiq, yarinyar zaka je ka kashe mana ita, matuƙar tana raye babu wanda ya isa tunkarar shi. Ni kuma na maka alƙawarin sai na nema maka ita ko da ƙarfin cin tuwo. Shi ke ne laɓe, kuma zan maka abin da ba za ka taɓa mantawa da ni ba, in ji Sadiq ɗin. Yauwa, thanks my boy, ka ci gaba da saka ma, za mu baka kyauta na musamman. Tun da safe nake jin faɗuwar gaba ga tsoron da ya mamaye min zuciya, don haka na fita ni da Lulu da Mima da ke Abdul yana Jos, muka bar Gaddafi da su innar mu a gida. Duk da hankali na baya kwance, amma da yake mun samu hira sai muka manta da komai har yamma, sannan muka taso zuwa gida. Tun daga nesa muka hango unguwar mu ta yi baki kirin, sai karar harbe harbe ake. Jiyawa muka yi, na riƙe hannun Mima da Lulu muka shiga gudu, don mun ga mutane gudu suke. Sai da muka nausa daji sosai sannan muka samu mafaka a cikin wani kogon rami muka ɓoye. A gurin muna zaune muka ji ana neman mu, sake makalewa muka yi a cikin ramin. Na toshe wa Lulu baki, Maryam ta toshe nata. Har cikin dare ba su bar gurin ba, sai da suka ji karar jirgin sama da kuma sojoji na harbi shine suka bazama daji. Muna zaune a gurin ban fita ba, dan ga baki ɗaya tsoron fita muke. Ba zan ce ga lokacin da muka ɗauka ba, amma tabbas muna cikin tashin hankali. Ihun Bature na je yana kira na, a hankali na riƙe Lulu da take na. Sahi kira na yi kamar muryar shi za ta ƙare. Sai ba shi haƙuri suke tare da ce mashi zan fito, addar mu shine fa. Ta faɗa min kamar za ta yi kuka, idan ban dawo ba kar ki fita sai kin ga masu kawo agaji, ki riƙe Lulu, don Allah kar ki lalata rayuwarki. Idan kina da muradin wani abu, ga wayar nan, akwai layin dakta da Daniel Ummi za su miki, ni dai kar ki lalata rayuwarki. A hankali na fito, da na fito ina kallon su, riƙe shi aka yi yana kwata yana faɗin me yasa bata fuskanci komai ba sai da na fara neman ta, me yasa ba su tsaya iya kaina ba, why she what she did. Ina tunanin bata mutu ba, ina jin haka. To masu saurare, bari mu dakata a nan. Sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance. Ko ya labarin su inna tsakanin Sadiq Mugu da mamma, waye ya kawo harin? Kowannensu na da burin ganin ƙarshen Husna Habib Manga. To, sai dai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.